Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 39. Kafin ya bashi amsa, Shahuda ta katse ta jiwo mu duk wanda ke falon tambaya cike da rashin kunya. Kai bros, ka maji munafikan da suka kulla maka naka makircin. Ni kuma sai ku faɗan wane ne Habibu yake kuma wane ne oho. Kai kuma Bibi, ka gaggawa sakin waccan iskar yarinyar da ma ta auri uban Kasim a yanzu, wannan bai dame ni ba. Dan kaina kawai na sani. Wara ma kowa ya san abin da zan yi zai faɗi ga hankalin kowa da ke gidan nan wallahi. Jin kuma ya warware, Imam da Togas suka miƙe domin tafiya, a ganin su wannan matsala ce ta cikin gida. Su kuma tunda sun fita gara su kama gaban su. Godiya sa Alhaji Baba suka yi musu sannan suka fice. A take falo ya kaure da haniya har babu mai jin maganar dan uwansa. Jawan na shirin ficewarsa, Shahuda da ke kuka tana zuba mutanen wajen rashin kunya ta saurin riƙo shi. Wallahi ba za ka fita ba sai ka saki tsinanniyan nan Bibi. Bai tanka mata ba sannan kuma bai juyo ba. Sai ƙoƙarin fusgar jikinsa da ya fice abinsa. Ƙara Shahuda ta kulla wanda ta dawo da hankalin ƴan falon kansu. So sai ran Jawad ke tafasa. Ji yake ba don wani dalili ba da sai Mahuda dukan mutuwa yau. Sai dai kuma shi a tsarinsa babu bugun mace. Alhaji Baba ne ya ce, Jawad, dawo ka zauna. Umarnin Alhaji Baba ya bi, ya juyo tare da zuba mashi Shahuda wani mugun kallo da ya saka ta sakar masa riga ta durƙushe a wajen tana kuka. Ran Alhaji Baba a ɓace ya ce, wani ne Habib ɗin da ka sa ya auren musu yarinya? Shi ma Jawad ɗin nasaran a ɓace yake, amma dai sai danne cikin ladabtaccen harshe ya ba mu kakan nasa amsa. Alhaji Baba shine wanda suka biya ya auri yarinyar. Kuka mummy ta saka mai ƙarfi mako tana zagin Jawad da ja masa Allah ya isa. Cikin rawar baki Uncle Nasir ke faɗin, yanzu nan Jawad ɗan Fir'auna ka aura ma Shahudar? Uncle Sadiq ya ce, wani irin suna ne yawo kuma yaya? Dad kam ai hawaye kawai yake yi ka shirban saboda wani irin rudani da wutarsa akan saka mummy daga mai gidansa yake hangowa. Falon ya tsit, kowa na jiran ƙarin bayani daga gare su, yayin da Shahuda da ke jikin mummy ke taras ga kuka. Kasim kansa kawai dafe saboda tafasar da zuciyarsa ke masa da matsananciyar kuna. Kowa dai ya fahimci su ne suka gina ramin mugunta wa maraini ya Allah, daga ƙarshe ya fita da su ba tare da sun farga ba. Alhaji Baba ya katse shirin da faɗin, bin ƙoƙofin komai a yanda yake bai da amfani, tunda su ba mu san manufarsu ba. A gani na yanzu mafita kawai dace mu nema kamar dai. Kasim ya dago kai cikin ɗacin rai ya ce, mafita ita ce wannan yaron su kamar mata tun kafin rayuka su bacin da ya fi na yanzu. Mikiwa Jawad ya cike da takun ƙasaita ya ƙarasa gaban Kasim, suna wa juna kallon kallo tamkar wasu zakuna. Baki ya taɓe na binsa da wani banzan kallo, cikin kakkausan furici ya ce, gurɓataccen tunani kenan Kasim, domin kuwa wannan shine abin da ba zai taɓa faruwa ba ko da a cikin mafarki. Ga wani tunanin amma ba wannan ba. Ya ƙare magana da ɗan buga kafaɗar Kasim, ya raba shi ya fice daga falon. Babu wanda ya iya yunƙurin hana Jawad ɗin fita har Alhaji Baba, dan a ganin su gara ma ya tafi abin ya kuma kwaɓewa tsakaninsa da Kasim. Asibiti Jawad ya nufa domin ganin yaya Bilkisu suka tashi. Sai da ya tsaya sai abubuwa a hanyar da ya san za a kai abinci daga gidan Umma. Mintuna kaɗan ya shigo asibitin, da Nabila ya ci karo ta fito siya ma Umma kati. Ta amshi kayan hannunsa tana masa sanda zuwa da gaishe sa. Bai amsa ba saboda waya yake yi, hannu kawai ya ɗaga mata yi gaba. Ta bayansa tana gulmarsa a zuciyarta ba tare da ya sani ba, har da su kwaikwayon tafiyarsa. A ƙofar ɗakin ya tsaya mana Nabila nuni akan ta shiga domin sanar da su. Da tuta amsa shi kuma ya ci gaba da wayarsa a natse. Bai fi minti 2 da shigar ta ba ta fito ta ce ya shigo. Na daɗe ban ji irin wannan matsanancin bugun zuciya ba idan na samu kusanci da shi. Farfesun da Umma ma ta ɗare ni ci sai na ji duk ya fitan min a rai. Ƙasa ƙasa nake kallon ƙofar ta gefen ido har ya shigo da sallama. Sanye yake cikin ƙananan kayan nasa na fama. Da hannu yake amsa wa kowa sannan da yake masa saboda waya yake yi. Umma ta tura masa kujerar da take zaune a kai, ita kuma ta koma kusa da ni a bakin gado. Gaba ɗaya na kasa ci gaba da shan farfesun har sai da Umma ta yi min magana. Sai fa kin cinye abincin nan tas dota, gara ma ki dage kafin na sa a riƙe miki da miki dura. Murmushi ne ina sa ta kallon bus da kamshin turaren sai ya addaba hancin mu. Kasancewa turaren maza ya fi na mata ƙarfi duk sai ya dame mu. A bazata maka da ido, saurin jin yana wani idan ban yi tunanin kallo na yake ba. Farfesun da cigaba da tsakura kaɗan kaɗan. A yanzu ina jin idanunsa na yawo a kaina ko kunya su Umma baya ji. Kusan mintuna 5 ya ɗauka kafin ya ajiye wayar yana faɗin, I'm sorry Umma na zo ina waya. Murmushi Umma ta yi masa ta ce, babu komai son. Guntun murmushi yana mai sanar da kansa, ya gaishe ta ita da mama, kafin ya ɗora wa mama da godiya. Mama ta ce babu komai Jawad, ai yi maka ne. Bilkisu ta cancanci ai mata abin da ya mafa haka, dan yarinyar kirki ce mai tarbiyya. Mu sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi a wannan al'amari, ya kuma ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Gaba ɗaya ban fahimci kalaman mama ba, dan dama Nabila ta shigo ɗazu tana ce min amaryar yayansu. Kallon sa na ɗan sata sai na ga ya amsa da amin akan labbansa. Tunanin ko da anti guda aka ɗaura masa auren ne ya sa na ɗan ji nutsuwa. Ganin ya gama gaisawa da anti Batul ni ma na ce ina kwana sa. Amsa min da lafiya, ya jikin naki? Alhamdulillah na ji sauƙi. Bai sake ce min komai bai juya suka yi magana da Umma. Sai na ga sun miƙe sun fita. Numfashi na rintse a hankali ina sauke idona dan fitar tasa ya sa na ji kamar an sauke min kaya. Babu abin da nake buƙata a halin yanzu kamar ƙarin bayani akan abin da ya faru jiya tsakanina da 'yan gidanmu. Ban ga kowa a cikinsu ba kuma yau tun da na farka. Sannan kuma me fara har an tashi guda ta soji min ciwo. Sa Amila kuma suka yi min wannan bugun daga shi ya kai na kwanta a asibiti. Ringin ɗin wayata da Ummi ta kawo ɗazu ya katse min tunani. Nabila da ke kusa da wayar ta miƙo min tana yar dariya. Mata yaya mu waye kuma masarauta. Wayan na amsa don kar ta tsinke ba tare da na bata amsa ba. Bayan mun gaisa daga can Amatu Rahman take tambaya ta a ɗakin da nake. Mamaki ne kama ni sosai. Ta yaya aka suka san ban da lafiya to? Ko dai jiya sun zo ana wannan rikicin da ban san tushensa ba.
Tunanin kila Ummi ce ta sanar musu ya saka na amsa mata da cewa bara na turo a shigo da su. Nabila na kalla cikin marere cewa na ce, "Sorry dear, dan Allah ki shigo da baki wai suna waje." Cikin dariya ta ce, "Kake da mata yayan mu, girman ki ne ai." Kasa haƙuri ne na ce mata, "Wai ni kan wani sunan daga ina haka?" So sai ta kwashe dariya tana nufa hanyar fita daga ɗakin. A wannan ba hurumi na ba ne, yayin mu zai baki bayani. Anti Batul ce ta ce, "Fitsararriya, Allah ya sa ya ji ki dai." Ba amin ba, ta faɗa tana ficewa fuska a kumbure. Murmushi muka ni da mama, dan ni taɓar Nabila dariya take bani. Na lura gata ne kawai yi mata yawa. Ga uwa ga uba ga yayu ga dangi ga ta'auta kuma. Mintuna bai fi 10 ba sai ga Nabila ta shigo da Sa'amatu Rahman. Bakin ta fal magana da ganin jama'a kamar jinin sarauta. Dan tare suke da hadimai mata uku tare da wanda dattijo, sai hadimai maza su ma guda biyu. Tun a waje cewa da Umma da suke zaune suna magana akan yadda za a yi da Bilkisu kafin tarewarta, suka ga Nabila da Sa'amatu Rahman. Cikin mamaki suka biyu su da kallo. Ganin daga sai ɗakin Nabila take suka shiga, yasa su tasowa suka biyo bayan su. A waje suka iske hadiman su duka biyar, ba su ce da su komai ba suka shiga. Amatu Rahman na zaune a bakin gadon da babu kowa a kai, tare da Anti Batul. Marwa tsaye kusa da mama da ke ɗaya farar kujera da ke wancan gadon, sai dattijon kuma a kujerar da Jawad ya tashi. Sai Safa da tsine gadon kusa da Bili, tana taɓa kumburin fuskar ta kamar za ta yi kuka. Bilkisu dai murmushi take mata, dan a cikin ranta take jin ƙaunar yarinyar da wannan shine haɗuwar su ta biyu. Jawad ya ƙaraso suka gaisa da dattijon cikin mutuntawa. Fuskar dattijon da murmushi ya ce, "Ina fatan kai ne mijin nata." Wani irin muguwar bugawa ƙirji na yi, babu shiri na zuba musu ido don na ji amsar da zai ba da. Sai ko na ji ya ce, "Eh, ni ne ranka ya daɗe." Idanun mamaki na zaro don na mamanta akwai mutane a ɗakin. Yayin da shi kuma dattijon ke faɗin ya su yi magana a waje. Bin sai suka fita. Cikin dawo da ni hankali na Safa ta ce, "Anti B, Anti B, mijinki mai kyau, za ki yadda na zauna a gidanku?" Dariya duk 'yan ɗakin suka yi, banda ni da na kasa motsi. Sai ɗan kaɗa masa kai ne kaɗan, dan ni kaɗai na san akalar ruɗanin da nake ciki. Buɗe ƙofar da aka yi ne yasa duk muka kalli can. Shine leƙo kiran mama da Umma. Suna fita na ji hawaye sun silalo min, da sauri ne ƙoƙarin gogewa don bana son kowa ya gani. Sai dai na makaro dan Safa ta riga da ta gani. Da sauri ta ce, "Anti B, me yasa ki kuka?" Ba kuka nake ba Safa, abu ne ya shiga min ido, ne magana da sauri. Ta ce, "Anti B, wai kima kina ɗaukar ta yarinya ne? Na fa san kuka." Tsawa Amatu Rahman ta daka mata da faɗin, "Safa, wai me haka? Ke duk inda kika zauna sai kin takura wa mutane ne?" Anti Batul ce ta saurin katse Amatu Rahman din da faɗin, "Menene abin takura a nan din? Ai kulawa ma take bata." Marwa da tun ɗazun bayan gaisuwa bata sake magana ba ta harara Safa din da faɗin, "Anti, bakin yarinyar nan ne kamar bai gasu ba." Ita ma Safa din hararan Marwa ta yi ta ce, "Halin tare ne ba a gasa mana ba. Manya na magana kina wani tsoma musu baki." Wafa Marwa ta ɗauke kanta bata sake magana ba. Ne murmushi da riƙo hannun Safa na ce, "A abin da faɗa to. Marwa ke ma zo." Babu musu ta nufo ni. Na kamo hannunta na zauna da ita ɗayan ɓangaren, ita ma suka saka ni tsakiya. A wajen ku dattijo miƙa wa Jawad takarda yana faɗin, "Saƙo ne daga sarauniyar Gagar Badau. Ta ce da miƙa wannan takarda ga mijin Bilkisu Adam Makaho. Ka karanta sannan ka ba da amsar da za a koma mata da shi." Cike da mamaki Jawad ya amshi takardar da ke nannaɗe, an ɗaure ta da zare ruwan gwal. Ya ce, "Sarauniyar Gagar Badau kuma, ni kaina ya sake kullewa." Dattijon ne bai ce komai ba sai murmushi da yayi. Jawad ya buɗe takarda tare da karantawa a fili domin Umma da Mama su ji abin da ta kunsa. Sai dai kai har ƙarshe sannan suka shiga kallon kallo. Dan ta yi bayani ne a taƙaice game da sanin Bilkisu da suka yi, har zuwan sa Amatu Rahman jiya da suka yi tozali da rugunsumin da ya faru. A ƙarshe ta nuna buƙatar ganin shi Jawad a yau zuwa masarauta domin su yi magana. Jawad ya kasa cewa komai sai kallon inda dattijo ya koma gefe don ya ba su damar tattaunawa da yi. Mama ta katse shi da faɗin, "Ni kam ina ganin ka je din sai ka ji menene take son ji din." A sanye Jawad ya ce, "Shikenan mama, zan je. Bara ni kira Alhaji Baba shi ma na sanan masa." Hakan yayi ciwon mama. Umma dai ta ma kasa cewa komai dan mamaki, sai da mama ta ce, "Hajiya Mariya, baki ce komai ba." Murmushi Umma ta ce, "Abin ne an ya daure min kai. Daga tsantakka sai kusanci har irin haka ya shigo. Lamarin manyan nan ne baka musu gaggawa. Amma ni ma na goyi bayan magana ki akan ya je din, sai mu ji me take son su tattauna din." Shi dai Jawad gefe ya koma ya ma Alhaji Baba bayani ta waya. Shi kansa sai da ya jinjina abin a ransa. Kafin ya ce to Jawad din ya jira shi gashi nan zuwa asibitin. Shi da Sidat za su duba Bilkisu. Cikin Umma da mama suka koma, aka bar Jawad tare da dattijo a nan wajen suna tsumayen zuwa su Alhaji Baba. Kasancewa su Alhaji Baba a hanya suke lokacin da ce yayi kira, sai ga su babu jimawa sun iso. Gaisuwa suka da dattijon da babu wanda ya san daga inda yake sai Alhaji Baba. Da idan ya ma Jawad nuni da su jira shi. Jawad ya daga kansa alama amsawa, shi kuma ya bayan Uncle Suleiman ciki domin duba Bilkisu. Dole su Umma suka fito waje suka ba musu Alhaji Baba ɗakin dan ya musu kada. Safa da Marwa kaɗai aka bari tare da Bilkisu da ke ta faman gaishe su kanta a duke. Dan bata yadda kalli kowa ba sai da ke matsawa kusa da ita. Ya dago fuskar tana duba kumburin da ya fara sauka da jera mata kalaman ban haƙuri, tamkar zai ari baki. Sannan ne ta dago tana dan murmushi. Dan Allah da ka bar damuwa. Wallahi ni kawai na ɗauki hakan matsayin kaddara da kuskure kawai. Kuma na ma yafe musu. Babu wanda Bili bata burge ba da kalamanta. Wata irin faduwar gaba ce ta riske Alhaji Baba lokacin da ya tozali da fuskar Bilkisu. Ya kafe ta da ido ko kiftawa baya yi. Duk da kuwa a kumbura take kaɗan ta gefen hagu saboda duka, hakan bai hana shi hango wani abu tattare da ita ba. Sam ya ma daina fahimtar sauran maganar da ta biyo baya tsakanin Bili da Sidat. Haka kawai ya tafi wani bahagon tunani da shi kansa ya san akwai kuskure a cikinsa. Saurin tuya abin ya yi a ransa suka fito. Sai dai kuma waiwaya ya kalli Bilkisu da bata san yana yi ba sannan ya fice. Dad wajen likita ya nufa don ya je ya ake ciki. Su Uncle Suleiman kuwa suka fita domin tafiya gida. A waje su suka bar Alhaji Baba shi ma, takardar je ba mu Alhaji Baba. Bayan ya karanta ya kalli dattijan.
Ƙanina zan ce ko ɗana, yaushe ne ake son ganin nasa? Dattijan yin murmushi da faɗin, "Baba, yanzu ma za mu iya tafiya, dan zan bar yaran a nan mu je mu dawo." Kallon je baba ya ce, "Shikenan, ka bisa Muhammad." Jawad ya kaɗa kansa da faɗin, "To baba, amma zan koma gida na canza kaya tukunna." Alhaji Baba ya ce, "Ato, ai maganin ka kenan. Kirikiri kun ajiye suturar mutunci kun biye mata Yahudu. Saboda irin haka muke muku faɗa akan ku na tuna da naku suturar kuma. Dan su ne kayan da za ku je gaban koma wani ne ba tare da kun ji nauyin hakan ba." Shi dai Jawad bai ce komai ba, sai dattijan masarauta ne ke ta murmushi da faɗin, "Wannan gaskiya ne baba." Sosai nake cikin ruɗan da neman mai bani ƙarin bayani akan wannan rikitaccen al'amari. Ina ya kasan ina ya shiga da ake jingina na matsayin matar boss? Shin wai me ke faruwa haka ne ni Bilkisu? Me zai sa ita min magana a cikin kuɗi a rasa mai min bayanin da zan fahimta? Ko da su Oga Hafiz ma suka zo duba ni har da matansu, matan sai faman yi min addu'a fatan alkhairi suke da faɗin, wai boss ya dace da matar da suka dace da juna. Haka ma da Ummi ta dawo tare da 'yan gidansu da momin da daɗi. Suna ta min addu'a Allah sa hakan shine mafi alkhairi. Musamman ma daɗin Ummi da na ga tsantsan farin cikin hakan a gare su har suka tafi. Amina ma da yayan sun zo sun yi nasu kalar farin cikin. Haka ma Umma karama da na ji suna faɗi da yaronta da ta zo. Sai murna suke da kasancewa ta wai matar ɗan uwansu. Oh Allah, wannan wani irin rudani ne haka? Ina 'yan gidanmu suke? Dad kawai na gani amma ko ya kasan ban gani ba. Shin ina ya shiga ne? Haka ne ta juya wannan tunani a raina. Yawan jama'a da ke ta shiga da fice ya hana ni suka inda zan samu na tambaya. A gefe kuma ina jin daɗin ganin nima ashe mai mutane ce. Ashe ina da gatan da zan kwanta ciwo har mutane irin haka sai ta tururuwar duba ni. Ban sake ganin boss ba har sai bayan sallah azhar. A ɓangaren Jawad kam, kamar da roƙi alfarma ga dattijan, sai da suka biya gida ya shiga sauya kayansa da ɗanyen shadda fara ta sha ɗinkin zamani. Yau kam haddasa hular zanna, ainihin da tsatsiyar saƙa barnawa ta asali sai ƙyalli take. Duk wanda ya gansa ya ga sabon ango duk da bai shiga daga ciki ba. Shi kansa dattijan tunda Jawad ya fito daga gate ɗin gidan kasa ɗauki ido daga kallonsa. A fili ya furta, "Masha Allah." Direban da ke jan mota ma bai iya ɗauke idanunsa ba har Jawad ya shigo. Sun yi saka tafariyar masarautar mai daɗaɗɗen tarihi da ginin tana ɗaya daga cikin manyan gine-ginen da ake lissafa su a sahun farko a yankin masarautun Afirka baki ɗaya, saboda ƙawatarsu da gini mai nagarta da ta samu. Gashi ko da yaushe sake fidda mata wasu tsare-tsare ake yi masu matuƙar sake ƙawata ta. Wannan shine zuwa na biyu da Jawad ya yi cikin ta. Dan sun taɓa zuwa gaisuwar sallah wa Sarki Samir tare da tawagar gwamna a shekaru 3 kenan da suka shuɗe. Sai dai a wannan karan sosai ya ga sabbin tsare-tsare da tsarin ci gaba da ya fi na wancan lokacin. Bayi sai zubewa suke suna gaisuwa a gare su saboda wanda suke tare. Shi kansa Jawad ɗin kallon wani jinin sarauta suke masa saboda kama yake da su ta sufofi da dama. Jawad mutum ne shi mai nutsuwa da aji, sannan yana da tsari, bai damu da abin da babu ruwansa ba, komai kawarsa da abubuwan kallon cikinsa. Wannan hali nasa ne ma abu kallon ko in kula, yasa san bai zama ya rikice wajen kalle-kalle a masarautar ba, duk da ta cancanci a ƙare mata kallo har da sanyin hotuna a cikinta. Tafiyarsa yake kai tsaye tamkar koyaushe a kuma ko ina ya tsinci kansa. Bajinta, nutsuwa da tarin ƙasaita kawai zaka hanga a takun nasa. Waɗanda ba su da fahimta akan halayyarsa har ma za su iya haɗawa da izza da girman kai. Tun asali haka Allah ya sa, tamkar wani jinin mulki wajen girma da nutsuwa a dukkanin al'amuransa, ko da akwai ruɗarwa a cikin su kuwa. An sauke su a katafaren falo mai cike da abubuwan ƙawa da burgewa. Cikin mintuna ƙalilan aka cika masa gabansa da kayan ciye-ciye da har yake tsegumi a ransa wai kamar wani mai cikin zani. Bai taɓa komai bayan ruwa a kayan da aka jibge masa, dan shi ba ko ina yake sakin ciki ya ci abu ba. Cikin nutsuwa yake ɗan bin falon da kallo da jinjina daular da ke ciki, tamkar babu talaka mai buƙatar abinci da rigar sawa da kuɗin magani a duniya. Ya ɗan taɓe baki yana gyara zamansa. Sam shi fariya ba ta burge sa. Duk da kasancewarsa mutum mai tarin dukiya, bai taɓa sha'awar yin abin da ya fice hankali ba a hidimar rayuwarsa. Didi da mota hawansa guda biyu ce kacal a duniya, haka ma suturar sakawarsa akwai adadin da yake ajiyewa. Ya gwammace duk sanda zai ɗinka wasu kayan ko ya siya, to ya fidda tsofi ya ba da kafin ya ajiye wasu. Baya sha'awar tsibe sutura a durowa har ya mance ran da ya sake maimaita wata. Tunaninsa ne ya katse saboda sallamar da aka yi a ƙofar falon. Ya amsa yana gyara zama da tsimewa cike da kame kai. Hadimai mata guda biyu ne suka shigo. Cikin girmamawa suka gaida shi, kafin sanar masa zai iya tasowa gimbiya ta fito. Kansa kawai iya jinjina musu, ya miƙe tare da jefa wayarsa a cikin aljihu yau bayan su. Ƙaramin falo ne madaidaici, sai dai fa ya haɗa har ma ya gaji da haɗuwa. Hamshakiya mace mai cike da tarin kamala da kwarjin da ba za ta wuce shekaru 45 ba a duniya tana zaune. Sai kamshi da walwali take cikin alkyabbar da kallo ɗaya zaka mata kasan an sayar da kuɗaɗe masu daraja. Gimbiya Munaya Awul Faruk kenan. Sarauniyar Gagarabado mai lokaci da amfani da damar tana damawa yadda ya kamata. Matar Sarki Samir Saifuddin Abubakar, adalin sarki mai mulkin da ke tafiya da koyarwar addinin Islama da zamani. Cikakken sarki mai iko da ƙasaita, adali mai tarin ilimin addini da na zamani, wanda ya sha gwagwarmayar rayuwa tun kafin rayuwar ta gama sanin shi ɗin wane ne. Da hannu Gimbiya Munaya ta yi wa matashin saurayin Jawad nuni da wajen zama. Ba ta haifi kamar sa ba, amma kuma ta girme sa a shekarun haihuwa. Cike da nutsuwarsa ya zauna, kafin ya rasa na cikin girmamawa ya shiga gaida ta. Gimbiya Munaya ta yi murmushi mai ƙayatarwa don Jawad ya burge ta ainin. Daga nesa zaka san ya jiƙu da tarbiyya tsaftatacciya. Cike da ƙasaita ta ce, "Kana lafiya?" Jawad ya amsa da "Alhamdulillah, ranki ya daɗe." Murmushi ta sake yi kafin ta ci gaba da faɗin, "Kana tare da uwar gidan sarkin Gagarabado Samir Saifuddin. Na san kana cikin ɗimbin mamakin kiran gaggawa da ne maka, wanda ni kaina ban san dalilin hakan ba. Kawai dai ina danganta lamarin ne da tsantsar ƙaunar da na ga gudan jini na tana ma wadda ban ma taɓa ganin ta ba, mai suna Bilkisu da aji nake samun labarin an ɗaura maka aure da ita. Hakan kuma ya zo da rikicin da ita Bilkisun ke buƙatar taimako." Jin ta yi shiru, Jawad ya jinjina mata kai, cike da girmamawa ya ce, "Haka ne, ranki ya daɗe. Idan ban shiga hurumin da ba nawa ba, Ina son jin wani abu ko da zan iya ba da gudunmawa ta. Dan a yanda yara na suka bani labarin abin da ya faru da Bilkisun, hakan ya matuƙa tsaya min a zuciya a daren jiya. Murmushi Jawad yayi, dan haka kawai ji ƙaunar Gimbiya Munaya har cikin ransa. Ba tare da tunanin komai bai buɗe mata cikinsa game da abin da ya faru akan auren nashi da Bilkisu. Shiru Gimbiya Munaya ta tana nazarin maganganun nasa, kafin ta sauke numfashi cike da ƙasaita ta ce, "A ɗan guntun hangina na fahimci akwai matsala babba dai da ke a ƙasa, wanda kai ma kanka kake son bincikowa. Hakan ya burge ni dan ina son jarumin namiji mara tsoro, mai ƙwazo tamkar mai martaba na. Zan baka gudunmawa akan dukkanin shirin ka 100%, dan ban san me Ubangiji ke nufi da wannan haɗin namu ba. Ta dalilin sa da kullum bakin ta bai gajiya da ambaton Antibi. Godiya muke ranke daɗe da wannan karamci. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani." Murmushi Gimbiya Munaya ta tana mai jin daɗin karramawa Jawad a gare ta. Sannan ɗabi'unsa sun yi matuƙar burge ta. Idan ba dan ya faɗa ba, babu yanda za a yi tunanin ya fito ne daga tsatson tsohon shugaban ƙasa marigayi Abdulaziz Yusuf Tafida. Adalin shugaba da su kansu masarautar ta yi kyakkyawar alaƙa da shi a lokacin mulkinsa na shekara 4 a gwamna ɗaya a shugaban ƙasa. A yanzu haka kuma dukkan kayan itatuwa da kaji da wasu abubuwa da suka shafi gona ana kawo su ne daga gidan gonarsa. Kawai da tunanin nata ta ce, "Shikenan Jawad, yanzu mataki na farko da zan fara bi shine ina buƙatar Bilkisu ta dawo masarauta da zama, don kuma wata gidansu ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ko dan dalilin ita tsohuwar matar taka da tsohon saurayinta da kuma mahaifiyarsu. Za ta zauna ne na gajeren lokaci daga nan zuwa bayan sallar, kamar yadda kuka tsaida tarewarta. Don ita ma tana buƙatar a yi mata auren gata tamkar kowace mai iyaye. Ko dan hakan ya zama izina ga masu irin halin gwaggonka da ke tunanin su kaɗai ne a saman babu mai taddo su. Ina so su san babu wani bawa kaskantacce sai wanda ya kaskantar da kansa da barin bauta Allah saboda son zuciya." Jawad da ya ɗan jin fuskarsa ɗauke da murmushi na juya maganar Gimbiya ta ƙarshe a ransa. Ko ba kuma ya sake jin ƙimarta, domin ta nuna tana da kyakkyawan tsari da tausayi akan talakawa. Ya ce, "Shi ke ranke daɗe, ke uwa ce, kina da damar yanke duk hukuncin da ya dace a kanmu, ko da babu sanin mu. Sai dai ina neman alfarma zuwa na sanin kakana da kuma ƙannan mahaifiyata. Zuwa gobe insha Allah zan dawo na sanar miki yanda muka yi." Wannan tunani naka shine kyakkyawan tunani da ya kamata ya fito daga bakin jajirtaccen ɗa mai riko da tarbiyyar magabatansa. Ka je ka sanar musu ɗin, babu damuwa. Sai dai zan baka shawarar ko da likita ya ce zai sallami Bilkisu, ka ce jinkirta zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Dan na fi so da an sallame ta kawai nan za a wuto da ita. Kansa ya jinjina mata, ta ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinta masu azabar kyau ta miƙa masa. "Ka saka nan baka a nan sai ka ɗauki tawa. Yanda idan sun amince ɗin za ka kira na ka sanar min. Ba sai ka yi wahala zuwa ka kuma ka kawo min Bilkisu ba kuma." Ta so ya amshi wayar. Nan ba ta musamman wanda yadda kawai kuma yake da kusanci da shi mutuƙa kawai ne yake da ita ya saka mata. Sannan ya kira ya ga tata. Sai bin yi mata da Jawad A. Yusuf ya maida mata yana godiya. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Gobe Juma'a ranar hutu. Saboda haka mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 40. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like to min ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.